أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take ya Ubangiji, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take ya Ubangiji, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, mu ci gaba da sanya juna a cikin addu'a, musamman cikin wannan watan, musamman cikin waɗannan kwanaki na goman ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya sadar da mu da dukkanin alkhairi da yake cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah ya mana gamdakatar da daren Lailatul Qadari, Allah ya sa mu dace duniya da lahira, Allah kuma ya karɓa mana, Allah ya zaɓe mu matsayin bayinsa na gari. Dukkanin wani hau da sharri da tsautsayi Allah ka kawar mana, dukkanin alkhairi Allah ka sadar da mu da shi. ‘Yan uwa, a gurguje zama ne na biyu wanda kada zaman ya ringa nisa, tunda an fara to ya kamata a ƙarasa. Shi ma wannan yana daga ibada ai, shi ma wannan ibada ne. Wani ya ce wai cikin ma Ramadanin sai an yi raddi. Cap, akwai yaƙunƙuna manya-manya a musulunci cikin watan Ramadana aka yi su. Wannan shi ma yaƙi ne, saboda dukkanin wanda zai zo ya ɓatar da al'umma, dukkanin wani wanda zai zo ya jefa shubha cikin zukatan al'umma, dukkanin wanda zai zo ya karkatar da al'umma gabarin hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ka bayyana wa al'umma gaskiya, shi ma jihadi ne. Fatan mu dai duk abin da za mu yi Allah ya sa mu dan Allah, kuma Allah ya sa abin nan ya zamanto shine sanadiyyar rabautar mu gobe alkiyama. Fatan mu kawai kenan. Akwai wani ɗan uwa da ya kira na bisa raddin da na gabatar na farko zuwa ga Sheikh Sharif Saleh, wanda abin da ya sa na faro daga Sheikh Sharif Saleh saboda shi ya ringa bayyana abin, shi ya ringa bayyana abin, wanda kuma bayyana abin ƙaryata Shehu Tijjani ne. Shi ya ringa cewa ai Salatul Fatihi asalinta wai ta Sayyidina Ali ce. Yace wai shi Sayyidul Bakari da taimakon Allah takaitawa yayi. Haka ya ce, kuma na faɗi hikimar faɗin haka. Sharif Saleh ba zai yiwu a ce bai san abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani ba, ba zai yiwu ba, ya sani. Amma abin da na fahimta shine ya tabbata in ya zo kare shi a ilimance to tabbas za a faɗi ba nauyi, dan ba wata hujja da Sheikh Sharif Saleh zai iya dogara da ita cikin hadisai ko cikin Alƙur'ani bisa kara wannan ƙaryar. Kaga za a ji kunya. A maimakon ya daina gaba ɗaya ya ce ɓata ce, ya ce ƙarya ne, ya gaya wa al'umma, sai ya ƙirƙiro wani abu ya faɗi. Su kuma jahilai yara 'yan ɗariƙa sai suka ɗauka suke yaɗawa. Wanda inda a ce su sun san abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, to da Sheikh Sharif Saleh ya faɗi, to za su yi tawakkufi ne sai su yi shiru, ba za su su ringa maimaitawa ba. Amma cikin maimaitawan ma sai suka ringa faɗin abin da shi Sheikh Sharif Saleh bai faɗi ba, kamar irin su wancan mahaukacin Ali kaza wa kaza. Kaga shi Sheikh Sharif Saleh ai bai ce Salatul Fatih Sayyidina Ali ne yayi ta cewa Ibn Kasir ya kawo kuma ya ce ta inganta, shi bai ce ta inganta ba.
Shi Sharif Saleh bai ce ta inganta ba. To shi kuma wancan jahilin da ba ido ne da shi ba, baya iya zuwa ya karanta ya gani, sai ya ɗau maganar Sharif Saleh sai ya fito ya amfani da ita. To shi yasa in muka tashi asalin za mu sassake. In muka sassake asalin, to duk wani far'u kaga ai mun gama da shi. Shi yasa to raddin mu sai ya fuskanci muka wajjahar da shi zuwa ga Sheikh Sharif Saleh, saboda shine ya ɗora su akan wannan abu. Duk da cewa akwai wani malami wanda ya riga shi faɗin wannan abu, amma daga shi ya naƙalto shi ma yake maimaitawa. Da haka wannan zama na biyu ne. Akwai wani bawan Allah ya kira na, ban ɗauka ba, to ban sani ba ko shi ne, sai na ga message. Da ganin sa ɗan ɗariƙa ne, saboda surutan da ya ringa yi da kalmomin da ya ringa faɗi. Duk da cewa gaskiya bai zage ni ba, mutum ne mai hankali, masha Allah. Yi min message dogo. Daga cikin abin da yake cewa, wai yanzu daidai ne ni kamar ni in yi wa Sheikh Sharif Saleh raddi? Yanzu daidai ne ni kamar ni? Ya kamata mu ringa sa ladabi. Wanda kaga ina sa ladabin ai, tunda ni ba zagin sa ne ba. In dai Sheikh Sharif Saleh zai wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah raddi, ba su haɗa zamani ɗaya da shi ba ko kusa ma. Ibn Taymiyyah ya girme shi da shekaru ɗaruruwa, har in zai masa raddi wani zubin ma ya zo ya faɗi abin da bai faɗi ba, ya ce ya ce. Ai min babu aula an ka kiyasta ni in masa raddi, ni da ne zamani da shi. Kuma ni ba cin mutunci nake ba, gaskiya ce nake faɗi. Ba na zagi, ba na cin mutunci, saboda ba tarbiyya ta bace. Kuma musamman zaka gani in aka ce dattijo, in na zo yi masa raddi, ai nakan tausasa, gaskiya ce dai sai na faɗi. Shi yasa wani in fasa raddi wallahi ba zan daina ba, saboda raddin nan ibada ne mafi tsada ma cikin ibadoji. Kamar yanda an yi wa Imam Ahmad bin Hanbal tambaya dangane da mutumin da yake qiyamul layli, yake azumi, da kuma mutumin da yake yin raddi ga ahlul bid'ah, wanne ne yafi? Daga ƙarshe sai ya fifita wanda ke raddi ga ahlul bid'ah. Da haka ni raddi matsayin ibada na ɗauke shi, wallahi. Matsayin ibada na ɗauke shi, a taqarrabu biha ila Allah azza wa jalla. Kawai ni abin da na ɗauka kenan, saboda bayyana wa al'umma gaskiya ne. Cin mutunci da zage-zage shine ba addini ba. An gane, shi ba addini ba ne, kuma shi ba tarbiyya ba ne, kuma shi ba ilimi ba ne. Amma ka sa ka karanta ka ce kaza ba haka ba ne, kaza shine haka, wannan ibada kai dai kai da kyakkyawan niyya. In wani ya gane ya watsar da wannan batan da yake tare da shi, Allah ya shirye shi ta sanadiyyar bayaninka, ta sanadiyyar raddinka. Manzo Allah ya faɗi cikin hadisi, daidai yake da an baka jajayen raƙuma, mutum ɗaya ya shirya ta sanadiyyarka, kuma wallahi ana ganewa. Da haka ɗan uwa da kai min message, ina ganin message ɗin nan bai cancanta gare ni ba. Inda kamar kaji ina zagi ne to ba matsala, wallahi kai min nasiha, saboda zagi ba addini ba ne. Inda kaji ina cin mutunci ne, wallahi kai min nasiha, cin mutunci ba addini ba ne, kuma ba harka ba ne na ilimi. Amma dole mu gaya wa al'umma gaskiya, dole ne, wajibi ne. In mutum ya wullo wata magana da za ta iya zamantowa cutarwa wa al'umman musulmi, dole mu yi bayani a kanta, komai girmansa. Tunda ai ba girman nasa muka taɓa ba, ilimi muka taɓa. Shi yasa ɗan uwa kenan wanda ya turo min. Kamar yadda na faɗi, Sheikh Sharif Saleh ya fara sawa wa'annan 'yan ɗariƙa irin su kaza wa kaza da ire-irensa wannan cewa ai salatul fati Wai asalinta ta Sayyidina Ali ce. Kaga ashe duk ƙarya ne cikin Jawahirul Ma'ani ma. Da in fara sa muku Sheikh Sharif Saleh ya faɗi wannan zama na biyu kenan. Gaba ɗaya kawai zan taɓa in yi gaba, sai na uku kuma insha Allah.
Ya duba littattafai a cikin wani shafi na aka samu a siga na Salatul Fati.
Salatul Fatihi asalinta salati ne wanda Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine ya yi ta. Imam Bakri wato da taimakon Allah takaitawa ne yi, amma asalinta yana da kuma littattafan da in kana so ka duba ka samu, zan zana maka su in za ka iya duba su. Na farko, As-Salsabilul Ma'in na al-Imam Muhammad ibn Ali As-Sanusi. Muhammad bin Ali Sanusi, Sanusi biyu ne, Sanusi Muhammad bin Ali Sanusi shine wato limamin nan malamin hadisi na ƙasar Libya. Muhammad bin Yusuf Sanusi kuma shine na tauhidin nan da an sani. Sannan kuma al-Imam Al-Mizzi shi kansa yayi magana akan wannan salati. Karin kai ka nisa, tafsirin nan na Ibn Kasir, kana iya duba Suratul Ahzab inda Ubangiji yana ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To a nan zaka samu bayanin da yayi akan wannan salati na Sayyidina Ali. Daga cikin littattafan da wannan salati ta zo cikin su, Alqaulul Badi'a fi salati ala nabi shafi'a na Sakhawi. Daga cikin wato littattafan da wannan salati ta zo cikin su, Shifa'ul Qadi Iyad, wanda kowa wataƙila ya san shi kuma kowa yana samun sa. Daga littattafan da wannan salati ta zo a cikin su, Shifa'us Siqam lil Imam As-Subki, kana iya duba shi zaka samu a cikin sa. Daga cikin littattafan da wannan wato wannan salati ta zo a cikin su, Tabarani al-Kabir nasa da Awsat a cikin su ta zo. Kana iya duba wannan littattafai, kana iya samun su. Idan Allah ya yarda ka duba wataƙila Abdu ibn Humayd, in dai ba zakira ta ha'ince ni ba, to Abdu ibn Humayd in ka duba shi ma zaka samu a cikin sa wannan salati ta zo. To Allah ya sa mu dace. Wato farko dai zan ce maka ka koma ga Ibn Kasir ɗin, shi ya fi kusa. Suratul Ahzab ka duba yayi bayani, daga nan kuma sai ka bi sayan bincike.
To Sheikh Sharif Saleh kenan Al-Husaini, ashe duk abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani ƙarya ne. Ai mu ba mu sani ba wallahi, saboda zan zo in buɗo na karanta. Shi Shehu Tijjani ya ce manzon Allah bai sanar da kowa daga cikin sahabbansa ba, kuma ya ce lokacin bayyana ta ba yanzu ba ne, daga baya ne. Ashe duk ƙarya ne wannan abu. A'a, nan gashi Sayyidina Ali ne yi, sahabi ne yi. Kuma Shehu Tijjani can ya ce manzon Allah ya gaya masa cewa ba a lokacin sahabbai za ta bayyana ba ita Salatul Fati. Nan kuma an rawaito ta bayyana a lokacin sahabbai, Sayyidina Ali ne ma yayi ta. Ashe wancan duk ƙarya ne. To Shehu Tijjani da shi da ya ce manzon Allah ne ya faɗi, kuma zan nuna wajen. Kaga wannan alama ne na cewa ƙarya ne abun fa. Shi yasa kawai in za a karɓi gaskiya a watsar da wannan batu, a watsar da shi kawai, a karɓi mai tabbas. Kawai ina ganin abin da ya fi kenan. Amma akwai Ali kaza wa kaza. Kun ga dai shi Sheikh Sharif Saleh abin da ya ce, shi bai ce ta inganta ba. To amma wannan jahili sai ya ɗauka sai ya ce wai ta inganta, Ibn Kasir ya kata ta inganta, tsa'in danna shi ya faɗi, sa'an nan sai in ɗan biya masa karatu, sannan sai in koma zuwa ga Sheikh Sharif Saleh. Tsumagiyar kan hanya kenan. Jahili ne wallahi, jahili ne ƙinni, ba abin da ya sani sai hauka. Tsaya kuma in danna shi ya faɗi.
Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa Salatul Fati, ya ce salati ne ingantacce daga Sayyidina Aliyu.
Kun ji ko?
Yanzu magana bai girma ba.
Kun ji ko? Ibn Kasir ya kawo, ya ce salati ne ingantacce.
Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa Salatul Fati, ya ce salati ne ingantacce daga Sayyidina Aliyu. To yanzu magana bai girma ba.
Ka ji ko? Waccan magana ya ɗauka, shi wannan jahili ne, shi ba karatu yake ba. To waccan magana ya ɗauka ta Sheikh Sharif Saleh, sai ya zo ya ce ai Ibn Kasir ya kawo.
Waccan magana da yake shi wannan jahili ne asali shi. Asali jahili ne shi, bai karanta ba, kawai ji yayi Sharif Saleh ya faɗi, sai ya zo ya sa kyamara ma ya ƙara wani abu ma da bai faɗi ba. To ga Ibn Kasir. Ga Ibn Kasir, to ga Ibn Kasir gashi, ga kuma salatin da suke cewa. Je ka karɓa a wajen Ali. Ka je ka karɓa. Ku yi haƙuri da Allah. Shi wannan kamar yadda kuka ji na gaya muku, shi asali jahili ne. Asali shi jahili ne. Asalinsa shi jahili ne. Wato da ya ji Sharif Saleh ya faɗi, sai ya zo shi kuma ya ce ai ta ma inganta. Shi asalin Sharif Saleh bai ma faɗi ba. Za mu
Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa Salatul Fati, ya ce salati ne ingantacce daga Sayyidina Aliyu. To yanzu magana bai girma ba.
Babu inda ta girma a wajen ka, jahili ne dai ta girmama. To gashi cikin Ibn Kasir ne, gashi cikin juz'i na 6 ni a nawa kenan, cikin shafi na 461 akan system kenan. Da na so in ɗauko na can in karanta, amma saboda in ajiye, gashi nan. Daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To da ya zo wannan suke kawowa cewa wai shine salatul fatihi, wai shine salatul fatihi. To nan tasliman jadaliyan shine. Shin wannan jahilin da ya ce Ibn Kasir ya ce salati ne ingantacce daga Sayyidina Ali, akwai wannan karatun ko babu? Ba wannan karatun, ƙarya yake. In ma mun sallama shi ne, ballantana ma bara a taɓa sallamawa ba. Gashi nan cikin Ibn Kasir ya ce hadisun akharu, ya ce wani hadisin daban, mawqufun, ya ce hadisi ne mawquf, ya ce rawainahu, mun rawaito shi, min tariqi Sa'id bin Mansur, daga hanyar Sa'id dan Mansur, ya ce wa Zaid bin al-Hubab, da kuma Zaid bin al-Hubab, ya ce wa Yazid bin Harun, da kuma Yazid dan Harun, ya ce salasatuhum an Nuh bin Qais, dukkanin su guda uku wato sun karɓo daga Nuh bin Qais. Ga abin da shi kuma yake cewa, ya ce haddasana Salamatul Kindi, ya ce Salamatul Kindi ya gaya mana anna Aliyan, cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya yadda da shi, kana yu'allimu an-nasa hadha ad-du'a, ya kasance yana sanar da mutane wannan addu'ar. Gata ita ce suka ce salatul fatihi ce. Gata: Allahumma dahiyal madhuwati wa bari'al masamukati wa jabbaral qulubi ala fitratiha shaqiyaha wa sa'idaha, ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika wa ra'afata tahannunika ala Muhammadin abdika wa rasulika al-khatimi lima sabaqa. Nan suka ɗauka al-khatimi lima sabaqa wal fatih lima ughliqa. Wannan kalmar suka ɗauka, wannan kalmar suka ɗauka suka ce shine salatul fati. Kalmomin nan guda biyu. To musallama yanda na faɗi tasliman jadaliyan, mu ma ƙaddara cewa salatul fatihin ne, amma shin abin da wannan Ali kaza wa kaza ya faɗi haka yake? Gashi nan har izuwa ƙarshe. To ba haka yake ba. Yace Ibn Kasir ya ce salati ne ingatacce daga Sayyidina Ali, haka ya ce. To gashi bayan ya gama kawowa sai ya ce hadha mashhurun.
Min kalami Ali, ya ce wannan ya shahara, ana ta faɗi cewa ai daga zancen Sayyidina Ali ne radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, inji al-Imam Ibn Kasir kenan. Sai ya ce wa qad takallama alayhi Ibn Qutayba, ya ce Ibn Qutayba ya ce yayi magana a kansa shi wannan abin da aka faɗi. A ina yayi magana a kai? Sai ce fi mushkilil hadis, a cikin mushkilil hadis. Kaga ya ce Ibn Qutayba yayi magana a kansa. Sai ya ce wa kaza Abul Husayn, hakan nan Abul Husayn shi ma Ahmad bin Faris, shine Ahmad bin Faris shi ma al-Lughawi, shi ma yayi magana a kansa wannan asar din daga Sayyidina Ali. Yace fi juz'in jama'ahu fi fadli salati ala nabihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin wani juz'i da ya hada shi cikin falalar salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ga zancen Ibn Kasir ali kaza wa kaza. Yace illa anna fi isnadihi nazaran, illa anna fi isnadihi nazaran, ya ce sai dai akwai duba cikin isnadinsa, amma da yake jahili ne kai baka karanta ba, kawai Sharif Saleh ya ɗauka ka zo ka zauna kake maimaitawa har dai wa Ibn Kasir ƙarya, kace ya ce ya inganta. Gashi abun kuma da yake cewa bayan ya ce wa qad takallama alaihi Ibn Qutayba fi mushkil al-hadis, ya ce Ibn Qutayba yayi magana a kansa, wato ya sassaƙe cewa daga Sayyidina Ali yake, cewa ga salatinsa da yake umma mun sallama salatul fatihi, da kuma Abul Husayn Ahmad bin Faris al-Lughawi shi ma yayi magana a kansa. Sa'annan kuma sai ya ce illa, kaga magana ya ce illa anna fi isnadihi nazaran, ya ce sai dai cikin isnadinsa akwai duba, kuma al-isnadu min ad-din ai kamar yadda al-Imam Ibn al-Mubarak ya faɗi, al-isnadu min ad-din laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi yana daga cikin addini, in ba da ba dan isnadi ba da kowa sai ya faɗi abin da ya ga dama, amma in ka faɗi za a ce sammu lana rijalakum, kamar yadda Imamu Muslim ya tabbatar, ku ambata mana mazajen naku. Haka shi yasa ake kiran wannan al'umma ummatul isnad, al'umma wacce take da isnadi. Isnadin nan yana da mahimmanci cikin al'umma, kamar yadda Sufyan ke cewa al-isnadu silahul mu'min, ya ce shi isnadin nan makami ne na mumini, idan ba shi da makami da me zai yaki. To al-Imam Ibn Kasir ali kaza wa kaza ya ce illa anna fi isnadihi nazaran, ya ce sai dai akwai duba cikin isnadin, amma kace ya ce ya inganta, ai a ina ya ce ya inganta? Umma mun sallama kenan cewa wannan salatul fatihi ne. To gashi abin da ya ce, ya ce qala shaykhun al-hafiz, ya ce shehin mu al-hafiz ya faɗi, Abul Hajjaj, shine Abul Hajjaj al-Mizzi, ga abin da zai ce ali kaza wa kaza, tunda dai ba kwa karatu mu ne muke karantar da ku. Ga abin da Abul Hajjaj al-Mizzi zai ce, ya ce Salamatul Kindi haza, ya ce wannan Salamatul Kindi ɗin nan da kuke gani laysa bi ma'rufin, ya ce fa ba fa sananne ba ne, ba a ma san shi ba fa. Yace wa lam yudrik aliyan, bai ma taɓa riskar Sayyidina Ali ba fa. Yace bai taɓa ma haɗuwa da Sayyidina Ali ba, bai riske shi ba, ba a ma san shi ba, ba a ma san shi ba, majhulul aini ne, ba a ma san shi ba, amma ka zo saboda kawai ka tara jahilai waɗanda su ba karatu suke ba, galibi kuma aka suke, kawai ka zo kai wa Ibn Kasir ƙarya, saboda kai ba ɗaukowa kai ka karanta ba, kawai Sharif Saleh ya kaɗa ka jeji, sai ka ɗauko kake cewa ai Ibn Kasir ya ce ya inganta. Ina Ibn Kasir ya ce ya inganta? Wannan kuke kawowa.
In ma mun sallama shine salatul fati din ma, ballantana kuma ƙarya ne ma. Ba salatul fatihi ba ne, wa'ansu kalmomi ne guda biyu kuka makale musu. Ku da kuke cewa salatul fatihi ya fi ne saboda an ce Allah ya yi salati ga Annabi Muhammadu haƙƙa ƙadarihi, to wannan ɗin fa da kuke cewa salatul fatihi ne, babu haƙƙa ƙadarihi ba a ciki ba. Babu haƙƙa ƙadarihi, kalma mafi tsada a ce babu ita a cikin asali. Kalman da ita ne kuka fifita salatul fati kan kowane salati har na manzon Allah, a ce kuma babu ita a cikin asali. A ce asalin salatin babu kalman nan mafi tsada, shine haƙƙa qadarihi. Kawai in za ku je ku samo inda kuka samo wannan salati, ku je ku samo inda kuka samo shi, ku tafi lalibe. Kaga illa ƙarya kenan, ka fara babu dalili, sai kai ta lalibe, kai ta ƙarya, ka bugi can, ka bugi can, ka daki can, ka daki can, ka ce daga can ne. In an takura ka, an matsa ka, sai ka koma can. Kaga yanzu kun zo nan mun tona muku asiri, kun ce wai daga Sayyidina Ali ne, kai kuma jahili ka ce Ibn Kasir ya ce ya inganta. Gashi kuma Ibn Kasir abin da yake ce ma, gashi Ibn Kasir abin da yake ce ma, illa anna fi isnadihi nazaran, ya ce sai dai akwai duba cikin isnadinsa. Sannan ya ƙara saukowa ya ce ma qala shaykhuna al-hafiz Abul Hajjaj al-Mizzi, Abul Hajjaj al-Mizzi ya ce Salamatul Kindi haza, ya ce wannan Salamatul Kindi din ba laysa bi ma'rufin, ba a ma san shi ba ma, walam yudrik aliyan, bai ma taɓa riskar Sayyidina Ali ba fa. Amma kuka zo kuka ƙaƙaba kawai saboda ku ba Shehu Tijjani kariya. To gashi ƙarya kake wa Ibn Kasir, ƙarya kai masa, kai kana jahili, shi kuma ya faɗi ya canja abin, ya ajiye Jawahirul Ma'ani a gefe, ya zo ya kaɗa ka kai jahili. Sannan kuma mu ma ƙaddara da Allah, mu ma ƙaddara shine salatul fatihin ne, mu ma ƙaddara shine, mun sallama muku salatul fatihin ne, mun sallama muku. Yanzu to nan Shehu Tijjani ƙarya yi mana kenan, yanzu nan Shehu Tijjani ƙarya yi mana kenan, nan mun ma sallama muku, mun ma sallama muku ma cewa salatul fatihin ne, mun sallama. To yanzu nan Shehu Tijjani cikin wannan Jawahirul Ma'anin naku, Shehu Tijjanin ƙarya yi mana kenan a nan cikin wannan Jawahirul Ma'ani da ya ce ai shi salatul fati ba a lokacin sahabbai zai zo ba, ƙarya yi kenan. Gashi kuma inda ya faɗi cikin Jawahirul Ma'anin, gashi mun sallama shi ne, mun yadda, mun yadda Allahumma dahiyal madahuwati din, mun yadda shi ne. To gashi cikin Jawahirul Ma'ani nan kuma Shehu Tijjani gashi abin da zai ce akan Salatul Fatih. Kaga in ka duba cikin shafi na 59, juz'i na 1, shafi na 59, Sheikh Aliyu Harazimi ya ce qultu li sayyidina radiyallahu anhu, ya ce na cewa Shehu Tijjani kenan shugabanmu radiyallahu anhu, nace masa wa hal kana sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama aliman bi hadha al-fadl al-mutaakhir fi waqtihi? Yace shin shugaban halitta Annabi Muhammad kenan, shin ya kasance masani da wannan falalan nan da ta zo daga baya, ba ta zo a lokacinsa ba, na salatul fati fa? Ƙala, sai shi Shehu Tijjani ya ce na'am, eh, huwa alimun bihi, eh, manzon Allah ya san da lamari na shi wannan salatul fatihin nan. Sheikh Aliyu Harazimi zai ƙara tambaya, sai ya ce qultu, sai na ce masa walima lam yazkurhu li ashabihi ridwanullahi alaihim ajma'in? A to tunda manzon Allah ya san da wannan, to dan me yasa bai ambata shi wa sahabbansa ba, yarda Allah ta tabbata gare su gaba ɗaya, tunda ya san da shi? Lima fihi min hadha alkhair, saboda abin da ke cikin wannan salatul fati din fa na wannan alkhairin, alladhi la yukayyaf, wanda ba za a iya musalta shi ba, ba za a iya kayyafa shi a faɗi yanda yake ba. Me yasa bai gaya wa sahabbai ba?
To tsaya ka ji, Shehu Tijjani zai tabbatar manzon Allah bai gaya sahabbai ba, ko kuma kun ce Shehu wannan, ko kuma kun ce ai ta Sayyidina Ali ce. To waye ya ƙarya cikin nan? Ƙala, sai Shehu Tijjani ya ce mana'ahu amrani, al'amura guda biyu ne suka hana manzon Allah ya yi wa sahabbai bayanin salatul fatihi, abubuwa guda biyu ne. Al'awwal, al'amari na farko, annahu, cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallama, alima bi ta'khiri waqtihi, wai ya san cewa daga baya lokacin salatul fatihi zai zo. Ku kuma kun ce Sayyidina Ali ne. To waye ƙarya a nan? Sheikh Sharif Saleh, waye ƙarya a nan? Ni ban ce kowa ya ƙarya ba, amma tambaya nake. An ce annahu alima bi ta'khiri waqtihi, manzo Allah ya san salatul fati daga baya zai zo. Sa'annan kuma wa adami wujudi man yuzhiru wallahu ala yadayhi fi zalikal waqti. Sa'annan kuma ya san babu wanda za a bayyana salatul fati a hannunsa a wancan lokaci. Kun ce kuma a hannun Sayyidina Ali aka bayyana. Da Allah waye ƙarya? Ni ban ce kowa ya ƙarya ba, tambaya nake, waye ƙarya? Shehu Tijjani ne ya ƙarya kowa? Gashi wa adamu wujudi man yuzhiru wallahu ala yadayhi fi zalikal waqti. Sa'annan shi manzon Allah ɗin ya san babu samuwar wanda Allah zai bayyana salatul fati ɗin a hannunsa a wannan lokaci, kuma kun ce akwai, shine Sayyidina Ali. To waye ƙarya a ciki da Allah? Wai wannan al'amari ɗaya kenan da ya hana manzon Allah ya yi bayanin salatul fati. Sai al'amari na biyu, asani na biyu, annahu law zakara lahum hadha al-fadl al-azima, wai cewa da manzon Allah ya gaya wa sahabbansa wannan falalar babba mai girma fi hadhal amalil qalili, cikin wannan ɗan aiki ɗan ƙanƙani ɗan kaɗan na yin salatul fati, la talabu minhu, to da sahabban sun nema daga Annabi Muhammadu an yubayyinahu lahum, ya bayyana musu salatul fati ɗin. Kaga nan dai an ce manzo Allah bai bayyana ba. To da a ce manzo Allah ya yi musu bayanin salatul fati, ya ambata musu da irin wannan falalar da yake da shi mai yawa cikin wannan ɗan aikin da za a yi kaɗan yayyaye kawai shi kenan ka samu daidai yake da saukar Alƙur'ani su 6,000. To da manzon Allah ya yi musu bayanin salatul fati, la talabu minhu, da sun nema daga Annabi Muhammadu su sahabban cewa an yubayyinahu lahum, yayi musu bayanin salatul fati din, li shiddati hirsihim ala alkhairi, saboda tsananin kwaɗayin su ga alkhairi, da sun nema ya musu bayanin salatul fati. Sa'annan Shehu Tijjani kuma ya ce walam yakun zuhuruhu fi waqtihim, kuma bayyana salatul fati din fa bata kasance cikin lokacin sahabbai ba. Dan Allah waye ƙarya ana? Bayyana salatul fati bata kasance cikin lokacin su ba su sahabbai. Nan kuma an ce Sayyidina Ali ne, waye maƙaryaci? Wannan dai cikin Jawahirul Ma'ani ne. Dan Allah waye ƙarya? Ni ban ce kowa ya ƙarya ba, tambaya ne da sigar tambaya ne. Waye maƙaryaci dan Allah? Nan an ce manzon Allah bai gaya wa sahabbai ba, har ma tambaya aka yi, to me yasa bai ma gaya sahabban ba? Saboda akwai alkhairi cikin sa babba. Me yasa an ce kuma al'amari biyu ne yasa? Farko cewa Annabi sallama ya san cewa salatul fati daga baya zai zo, kuma ku kun ce Sayyidina Ali ne, waye maƙaryaci? To ya ce kuma babu wanda Allah zai bayyana salatul fati a hannunsa a cikin wannan lokaci. Nan kuma kun ce ai gashi a hannun Sayyidina Ali, to waye maƙaryaci dan Allah? Sannan nan kuma kun ce ai da manzon Allah ya ambata musu shi wannan falalan na salatul fati mai yawa ɗin nan cikin wannan ɗan aiki ɗan kaɗan, da sun nemi manzon Allah ya musu bayanin salatul fatin ɗin don su samu wannan falalar. To waye maƙaryaci? Kun ce kuma gashi Sayyidina Ali ne yake yi, kuma gashi Shehu Tijjani ya ce walam yakun zuhuruhu fi waqtihim, bayyana salatul fati bai kasance cikin lokacin su ba su sahabbai. Nan kuma kun ce cikin lokacin sahabbai ne. Dan Allah waye maƙaryaci? Da Allah ku zo ku ba mu amsa. Wannan topic ne mai sauƙi, Babu zagi ba cin mutunci sai zafi, hujja ce ƙarara. Waye maƙaryaci? Ni tambaya ne, waye ya ƙarya? In mun sallama can fa cewa ai wannan asar ɗin da aka karɓo daga Salamatul Kindi, wanda shi Ibn Kasir ya ce illa anna fi isnadihi nazaran, sai dai akwai duba cikin isnadin. Ali kaza wa kaza, jahili mahaukaci kafo ka zo ka ce wai ai ya ce ya inganta, ina ya ce ya inganta? Sannan kuma ya ce qala shaykhuna al-hafiz aw al-hajjaj al-mizzi, ya kawo ya kawo ya kawo. Can aka ce fa Salamatul Kindi haza laysa bi ma'rufin, majhulul aini ne ma, ba a ma san shi ba ma. Sannan aka ce walam yudrik aliyan, bai ma riski sayyidina Ali ba ma, saboda jahili ne kace wai ya inganta. To mun sallama ma ya ce ma ya inganta din, mun ji shine salatul fati daga sayyidina Ali ne. To nan kuma Shehu Tijjani ya ce sahabbai ma salatul fati bai bayyana a lokacin su ba, in ji Shehu Tijjani ya ce Annabi Muhammadu ne kuma ya faɗi. To da Allah waye maƙaryaci dan Allah, waye ƙarya dan Allah? Ku zo ku yi mana bayanin maƙaryaci. Ba dai yanda za a yi, an gane, ba yanda za a yi a samu ijtima'u diddaini, sa'annan kuma a ce kilahuma haqqun, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba fa, ba zai yiwu ba. Dole sai dai ku ɗau guda ɗaya. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Babu wani tsaka tsaki, waye maƙaryaci? Shi yasa na cewa to Sheikh Sharif Saleh da ya tabbata in ya ɗora salatul fati kan abubuwan da Shehu Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, ilimi ba zai ɗauka ba, sai ya karkatar da shi gabarin abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani. Shine sai ya ɗora shi akan keken ɓera, shine ai Sayyidina Ali ne yayi. To ya za a ce Sayyidina Ali ne yayi kalmar da ta sa kuka fifita salatul fati kan kowane salati har salatin da ya fito daga baki mai tsarki, bakin Annabi Muhammadu? Kalman nan ta haƙƙa ƙadarihi kuma babu ita a ciki, yaya za a yi dan Allah? Kaga ai hankali ba zai ɗauka ba. Kuma wai ya ce wai shi Sayyidul Bakari wai da taimakon Allah takaitawa yayi. To nan kuma gashi sai a gaba ta gaba, sai a zama na uku za mu zo, an ce shi yayi ta. To akwai gurin kuma da aka ce Allah ne yayi ta, duk haka yake cikin littattafan. To waye maƙaryaci? Waye ƙarya? To nan Sheikh Sharif sai Asare ya ce ai Sayyidul Bakari ne ya taƙaita ta. To kuma abin da ke cikin littattafai Allah ne yayi ta, laysat min ta'alifi mu'allifi, shine zama na gaba za mu zo. To waye ƙarya a nan? Na tabbata in ba haka muke muku ƙuru-ƙuru ba, za ku ringa ganewa ba. Shi yasa ba zagin kowa, ba zagin kowa, amma dai sai mun faɗi gaskiya. Waye maƙaryaci nan? Da mu ba ku dama ku zo ku faɗi maƙaryacin. Allah ya kyauta. Ya mu ji wannan shi kuma.
Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa salatul fati, ya ce salati ne ingantacce daga Sayyidina Aliyu.
Ka ji mahaukaci ko? Ko dai Ibn Kasir ɗin nan naka daban namu daban ne, to ka naka kawo naka ka buɗe ka karantu. Na tabbata baka isa ka ce ka ga wannan raddin ba, haka suke suna ganin raddi na sun fi kowa gani. Da zage-zage nake da yanzu kaga sun kafe ni, amma da yake tsantsar karatu ne, ka karɓi gaskiya ko ka tozarta. Yanzu nan zai yi uwa bai gani ba, in ka bibiya yana kai yana gani, haka suke. Yanzu za su yi uwa ma ba su gani ba, suna sane za su yi tajahuli, suna sane. Inda zage-zage nake da yanzu nan kaji sun kafa ai kaza kaza kaza. To karatu ne. Shi yasa in kana so kaka koro wa kanka jahilai, tsaya a fannin karatu. In dai kana so kaka gayyato wa kanka jahilai, tsaya akan karatu. Buɗe littafi ka karanta ka tsaya nan.
To ba za ka gayyato wa kanka jahili ba. Amma mutukar za ka zauna kai surutu, to dole ka gayyato wa kanka jahilai. Dole jahilai su ta nuna sun ji ka. Wancan wawa ya kafe ka, wancan wawa ya kafe ka. Amma in ka tsaya kan buɗe littafi ka nuna, to shi kuma jahili abin da ya gagare shi kenan. To sai uwa bai ganka ba, kuma ya ganka ba, ya ma fi kowa ganin ka. In ka bibiya wannan jahilin yana kai yana kallo na yanzu, amma zai uwa ma bai ma gani ba, kuma ya gani fa. To amma ni ai na ci riba tunda na bayyana al'umma gaskiya. Sa'annan na tsayin masa da hujja. Har ga Allah na tsayin masa da hujja. Haka suke sai su uwa ba su gani ba, saboda karatun ba za a iya taɓa shi ba. Taɓa ne a ga wautarka, taɓa a ga wautarka shi ne. Dan dai ba za ka iya karewa ba, sai dai ka tona kanka asiri. To shi yasa wannan kenan. An ce ni Sayyidina Ali ne. To nan Shehu Tijjani ne ya mana ƙarya da ya ce ai walam yakun zuhuruhu fi waqtihim, ai salatul fati ba a zamanin sahabbai zai bayyana ba. To ƙarya yayi mana kenan yanzu kun ce kuma Sayyidina Ali ne yayi. Kun ce manzo Allah bai bayyana wa sahabbai ba. Haka wannan kana da hankali ka san duk ƙarya ce. Walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera. Haka Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani dangane da littafin da ya saukar. Da a ce daga gurin wani Allah yake, to da an samu saɓani da yawa a cikinsa, an samu cin karo. Amma kaga da yake shi Alƙur'ani gaskiya ne, zalikal kitabu la raiba fihi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Da yake shi daga gurin Allah yake. Amma kaga wannan zantukan naku da yake ba wahayi ba ne, ba daga gurin Allah yake ba, kaga yana ta cin karo. Haka siffar ƙarya fa take, haka siffar ƙarya take. Sai ku faɗi can, ku taki can, ku taki can, ku haɗa can, ku gar, sai kaga mai hankali sai gane ashe ƙarya kuke yi. Kaga dai yanzu ƙiri-ƙiri can an ce sahabbai ma ba su san shi ba, dan kuma an ce Sayyidina Ali ne. To wanne za mu ɗauka? Wanne za mu ɗauka? Da Allah ku zaɓan mana ɗaya, ku zaɓan mana ɗaya da Allah. Wanne za mu bi? Wanne za mu bi? An ce sahabbai ba su san shi ba, nan kuma an zo an ce mana cewa fa gashi Sayyidina Ali ne. To wanne za mu ɗauka da Allah? Da Allah ku zaɓan mana ɗaya. Ku zaɓan mana ɗaya. Zan sa number waya. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kawai in za ku karɓi sunnar Annabi Muhammadu, ku karɓi sunnar Annabi Muhammadu. Duk irin wannan abubuwan da karkatar da abubuwa ba zai bille muku ba, zai haifar muku da ɗa mai ido ba. Ana haska ku za ku gane cewa har yanzu kuna nan ba inda kuka je. Gashi nan na sa muku number waya. Da Allah ku zo ku zaɓan mana ɗaya. Dan Allah ku zo ku zaɓan mana ɗaya. Waye ƙarya ciki? Waye ƙarya ciki? Kawai ni tambaya ne. Ni ban ce wani fa yayi ƙarya ba, ballan na ku ce ai na zagi dattijo. Ni ban ce ga wanda ya, amma waye ƙarya? Wannan ya ce Sayyidina Ali ne yayi shi. Shi kuma babban goga Shehu Tijjani ya ce ma kwata-kwata ma ba a lokacin sahabbai zai zo ba salatul fati, ba zai bayyana a lokacin sahabbai ba. Manzon Allah ma ya san daga baya ne za a bayyana shi. To waye ƙarya? Wannan kuma ya ce ya bayyana, to waye ƙarya? Da Allah ku zo ku zaɓan mana ɗaya. Assalamu alaikum.
Ko za ka wannan zan da ƙoƙari.
Yawwa, barka da ya gida, ya ibada, ya azumi. Allah ya karɓan mana, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora. Na'am.
Amin mana. Wato malam, magana na gaskiya shine. Wallahi tallahi mutanen ba gina su akan karatu ba. Addini ne wanda yake bukatan jahilci a matsayin kaman wato tushensa. Shi ya sa ka ga idan ga suna tasiri a wuri, to ka lura da wurin da bi'an wurin. Wallahi ma za ga jahilci ne yayi mugun katutu a wurin. Shi yasa yanzu wannan harkar an bar ma ƙauyawa. Saboda ilimi ya yi nesa da gare su. Yanzu a garin nan garin Bauchi malam.
Idan maulidi ya zo, na rantse maka da Allah, in ka ga yadda suke fata garin da ba haya, saboda ƙauyawa ne suke zuwa suke cika garin. 'Yan garin wallahi tallahi wannan abun sun gane shi, sun fahimce shi tuntuni. So karatu malam, karatu ba su mun dai karatu za a yi, to wallahi ba ka yi sautin su ba.
Wannan mutumin.
Amma da malam a ce kawai ma ko da maganar da kake faɗan ma haka ne, amma baka buɗe littafi ba, wallahi su yanzu ka duba mara kunyan yaron nan ma Tijjani ya yi magana ne, magana ne kawai haka, ko magana na haka take, amma kaga ya samu da yana ta magana da kake faɗi. Alhali ga ku kuma kuna jawo littafi kuna buɗe kuna karanta musu tsawon shekaru, tsoron ambatan sunan ku wallahi suke mana ba ku abin nan ba. Saboda me? Ana buɗe littafi, su duk inda ake buɗe littafi to ba da su ake magana ba. Ai haka Allah ya yi su, kuma tafiyan haka ne, kuma ya zama ya dace da hadisin da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yanzi'u al-ilma intiza'an walakin Allah yanzi'u al-ilma bi qabdi al-ulama hatta idza lam yubqa aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, haka ma qala sallallahu alaihi wasallam. Wato malam, jahilci duk inda aka samu jahilci to nan tushen bata take. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan hadisi a matsayin amaratu sa'a, wanda fitintunin ƙarshen zamani za su zo sanadiyan wanzuwan jahilci. So batun buɗe littafi, duk inda ake buɗe littafi wallahi ba ka yi sauƙin su ba. Wayanda suke haurowa suke maka magana galibin su jahilai ne, sun ɗauka za su iya ne, sai an buɗe an ɗan shiga kaɗan zai ga abin a ƙarfin su ma su gudu. Amma su wannan da suka san abin da suke din ba zai karu ba. Ga su nan malam, duk muna ganin ƙaryar da suke, har shi Professor Makari da ya je yana ƙarya, su ma almiskin duk ba wanda ba wato ya musu asirin ƙaryar da suka yi ba. So malam, Allah ya saka muku da alkhairi, a ci gaba da bayani ana wayar da kan waɗanda suka ɗauka haka addini ne, ko wanda suke da ikhlasi. Abinda suke suna yi ne da ikhlasi cewa su wannan abu sun yadda Allah zai zuba su suka yi. To insha Allah in dai da ikhlasi suke yi za su ga gaskiya. Allah wanda zai ja fi na Allah ya annahum subulana, Allah ba zai batar da su ba.
Amin.
Inna Allah la yudiyu amala muhsinina, Allah ba zai bar su su bata ba. Allah zai dara su cikin farkin daidai, su tsaya kan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba wani abu ne mai wahalan gane ba sai ga wanda Allah ya jarabce shi da bata. Ya za a ce maka ga yanda annabi ya rayu a can baya, sannan sai shekara 1150 aka haifi wani mutum, sai ya kawo wani tsari da ya saba ma tsarin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu shi baya, ka ce ba za ka bi na annabi ba, za ka bi na mutumin da 1150 aka haife shi bayan rasul ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Kai, Allah ya
Ai kaga wannan an shiga jarabawa na munin ne tashin hankali.
To Allah ya
Allah ma ya saka alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya, Allah kuma ya karɓa mana dukkan ibadunmu.
Amin. Amma kana ji, amma baka zaɓa ba fa, wanne ne gaskiya?
Ai malam duk ƙarya ne da wannan nan. Wallahi duk ƙarya ne, duk ƙarya. Asatirul awwali da ke ita ta baha, wannan shine asalin asatirul awwali. Kuma dama siffa ne kamar yadda ka faɗa, afala yatafakkaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran.
To amma kan
Wannan dama siffa ne na ƙarya. Wannan Allah ne ya ba da siffa, in ka so gane ƙarya to za ka gane tuka na rawa. Shi yasa ba sa iya yanzu malam ko za ka iya lura da wani abu ba sau ka lura ba.
A akaramuka Allah ba wannan abin saboda kada mu dan ja a fita daga topic.
Malam a'a, yana wannan yana da alaka da wannan magana. Yana alaka da wannan magana.
Mala Abbas, kana so ka fita daga topic, Mala Abbas?
Ya ban fito malam, yana alaka da topic din.
To eh, muna jin ka.
Shi yawa shi Sheikh Ibrahim Sale, in ka tuna lokacin da yake magana tattauna wannan kabiyan, dan Allah malam ka tuna ko ya iya buɗe wani littafi ya karanta daga littafi ya karanta magana?
Gaskiya babu littafi.
Ba daga littafi. To haka suke.
Ba da littafi ya wannan ba.
Duk maganganun da Professor Makari zaka ji yake sa yawa duk maganganu da ga Professor Makari yake kawowa ba buɗe littafi.
Kawai ya faɗi reference ne. Ya faɗi reference.
Wanda yake dan ƙoƙarin wani abu ba shi da El Miskin za ga ya rubutu a dan paper.
To wallahi
Shi ma a paper ne, littafi ne.
shi ma kana ji, shi ma kana ji, shi ma canjawa yake yi wallahi, canjawa yake shi ma.
Eh. To so ba mun ba ma na gaba shi.
Abin da yake cikin littafin daban, abin da yake rubutowa daban. Shi ma haka yake.
Haka ne, haka ne.
Eh, shi ma maha'inci ne.
Wallahi mala haka ko inda suna da hankali ko a nan gurin, wallahi mala ya kamata su tsoron mutane.
Su kauce musu, kar su ba su amana addinin su. Ba amintattun mutane ba ne ko ni miskala zarratin, billahi alazim. Malam, kafin a kawo wannan jilin da za a zo ana ce ana magana, ana buɗe littafin, ana karanta littafin nan, akwai tambayar da ringa yi kadai banda ido lokacin akan wannan harkar. Na ce to me yasa mu muna sa masallatan muna sa littattafai irin su usulul salasa, kitabut tauhid, sharh sunna, waye muna Kowa na ɗaga.
Malam Abbas. Malam Abbas, Allah ya saka da alkhairi, ina da ɗan uzuri. Allah ya saka ma da alkhairi. Za mu ɗan ƙyale, ban sani ba ko wani zai kira. Amma dai wannan shi ne, da haka na tabbata ba za ku yi kira ba, suna ƙasa suna zagi na a comment. Duk Allah ya yafe muku, ana cikin Ramadana ne. Allah ya yafe muku, na yafe muku. Allah ya gafarta muku. So nake da ni da ku duk mu samu aljanna wallahi. Wallahi abin da nake fata kenan. Ku bar wannan ƙarerayin da ake yi, ku karɓi sunnar Annabi Muhammadu. Wancan ya buga ku can, gashi wannan ya bugo ku zuwa ga Sayyidina Ali. Nan kuma Shehu Tijjani ya bugo ku zuwa ga Sayyidul Bakari. Shi Sharif Saleh ya buga ku can, shi ma ya bugo ku nan. Amma kaga da sunna kuka tsaya da ba haka. Allah ya sa ku gane ƴan uwa. Allah subhanahu wata'ala ya ganar da ku. Allah ya ganar da ku. Allah saboda wannan azumin da muke cikin wannan watan, Allah ka ganar da wayannan bayin Allah din. Allah ka nuna musu cewa ɗariƙa ɓata ce ya Ubangiji. Ya Ubangiji Allah ka ganar da su. Allah muna tawassuli da wayannan ayyuka da muke cikin wannan Ramadana Allah. Allah ka sa wayannan bayin Allah su gane wayannan mutanen maƙiyansu ne, damfarar su suke yi, imani suke musu fashi. Allah ka sa su gane. Allah ya Ubangiji wayannan mabiya na ɗariƙa Allah, Allah ka ganar da su. Allah faɗi tashi da muke ta yi don su gane. Allah ka sa kan mai asarar banza. Allah ka sa kada aikin mu ya zama to haba'an mansura. Allah mun kuma ka azurta mu da ikhlasi. Kaga dai yanzu an muku ƙarya. Wannan ya ce Sayyidina Ali ne yayi salatul fati. Shi kuma wancan gogon cikin littafi Jawahirul Ma'ani ya ce ai kwata-kwata ma ba a lokacin sahabbai salatul fati zai zo ba. Shi yasa ba manzon Allah bai bayyana wa sahabbai ba. To wanne za a ɗauka? Duk ku ƙyale su, wallahi ƙarya ne. Duk ku rabu da su, duk ƙarya ne. Haka siffar ƙarya ai take, tufka da warwara, can a ce can a ce. Yasa kawai ku kama sunnar Annabi Muhammadu ku huta, wallahi shi za a tambaye ku cikin kabari ƴan uwa. Wannan zama na biyu kenan game da wannan batu na salatul fati raddi zuwa ga Sheikh Sharif Saleh. Sai Allah ya kai mu akwai zama na uku, gaba ɗaya za mu ringa ɗaukowa mu haska ku gane ta, ita kaɗai in kuka gane mun ci riba. To ɗan uwa gashi ka bugo, kuma ina so in ɗan wannan ɗan uwa, to ɗan tsaya da Allah. Ɗan uwa masu albarka da suke tattare da mu a cikin wannan shiri mai albarka, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin rayuwarmu da ni da taku gaba ɗaya. Allah ya ganar da al'umma gaskiya. Akwai bayin Allah waɗanda suke da buƙatar mu sa su cikin addu'a. Dukkanin wanda yake bibiya wannan feji mai albarka na Alkanawi zai ga cikin wannan azumi yadda bayin Allah suka tausaya wa talakawa. Za ku ga mun tarba shinkafa, mun raba ɗanya, sa'annan za ku ga iftar kuma da muke yi ciyar da masu azumi. Za ku ga muna sawa a take away, akwai bottle water, akwai kuma kunu. Wallahi jama'a ne suke cika kullum, da dattijawa manya, da saffa-saffa matasa, da yara, wallahi kullum suke cika. Allah duk wanda ya tarayya da mu cikin wannan aiki, Allah kai masa tukuici da aljanna. Allah duk wanda yana da niyya amma kuma Allah baka hore masa ba, Allah ka bashi ladan niyyan nan. Allah ka hore masa kuma ka azurta shi da zuciyoyi. Wa'annan bayan Allah, Allah ka faranta musu duniya da lahira. Allah duk inda suke ka haɗa su da duk wani alkhairi Allah. Dukkanin wani sharri Allah duk inda suke Allah ka kawo musu da shi. Akwai bayin Allah da yawa wanda sunansu ba zai iya zuwa bakina ba, sun yawa, irin su Malam Harun da ke America. Haka akwai wani malami na abokin karatu na, shi ma limami ne daga Germany. Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi.
Sa'annan akwai kuma Umman wal Jama'a, masha Allah, ba zan faɗi daga inda take ba. Ita ma Allah ya biya ta da gidan aljanna, Allah ya sanya albarka cikin rayuwarta da ta 'ya'yanta. Kuma Allah ya ji kan Sheikh, Allah ya sa ya huta. Allah ya sa da Sheikh da ku ku yi alfahari da gidanku da 'ya'yanku. Saboda wannan azumi da muke, Allah muna tawassuli da wannan, Allah kai mana haka. Sa'annan akwai irin su Sheikh Shisu, gashi malami kuma gashi mai kishin addini, mai taimakon al'umma, kuma malami ne. Malami ne Sheikh Shisu, shi ma ya yi bajinta cikin wannan azumi. Allah kai masa tukuci da gidan aljanna, Allah ka biya shi, Allah ka bawa matarsa lafiya, Allah ka tashi kafaɗinta, kuma Allah ka sa ka fara ne haka. Dukkanin wani alkhairi Allah ka sadar da shi da wannan alkhairi. Akwai bawan Allah wanda ba zan faɗi sunansa ba, ɗan uwa ne wanda ke Maiduguri, ya ce a yi masa addu'a kuma a gaya wa ‘'yan uwansa sa shi cikin addu'a saboda kyakkyawan zato da yake wa al'umma. Gurin kasuwancinsu ne aka ɗaga aka ce su siya, da ya ba da wani kuɗi amma bai ƙarasa wannan kuɗin ba, ya ba da wani kuɗi amma bai ƙarasa biyan wannan kuɗi ba. Ya ce a gaya wa al'umma su sa shi cikin addu'a kuma a yi masa addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ka hore masa, Allah ka azurta shi ta inda bai tsammani ba, Allah ka ba shi daman mallakar wannan waje. Allah kuma in kai masa haka, Allah ka sanya albarka cikin kasuwancin, Allah ka ɗaukaka shi, ka tsare shi, ka sadar da shi da dukkanin wani alkhairi, duk wani sharri Allah ka kawan masa. Mahaifiyarsa Allah ya ƙara mata lafiya da imani da nisan kwana. Mahaifinsa ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya sa su yi alfahari da shi gobe alkiyama. Sannan ni karan kaina ina da buƙatar ƴan uwa kusa ni cikin addu'a. Wallahi ina da buƙata mai girma, ina da buƙatar tsoron Allah, ina da buƙatar tsoron Allah, ina da buƙatar tsoron Allah kusa ni cikin addu'a. Kuma ina da buƙatar ikhlasi kusa ni cikin addu'a. Wallahi ina da buƙatar wayannan abubuwa. Allah ba dan ni ba, Allah ba dan aiki na ba, Allah rahamarka ta yalwaci komai ya Ubangiji. Allah ka sa duk abin da zan yi ne dan Allah. Allah ka azurta ni da ikhlasi, Allah ka sa mu tsoron ka duk inda nake, Allah ka karɓa ayyukana. Ƴan uwa da suke ta bibiya, masu shiyare, masu sauraro, masu kishin addini, Allah ka faranta musu duniya da lahira. Wa'annan ƴan ɗariƙu da suke kan ɓata, wa'yansu suna san addini suka haɗu da miyagu wakilan shaiɗan a duniya suke tabbatar da su, Allah ka ganar da su, Allah ka haska musu, Allah ka sa su gane. Wallahi son ku muke, wallahi saboda ku ne muke zuwa muke wannan bayani. Amma su wa'ancan fa sun riga fa sun zaɓa, sun riga sun zaɓa, mun sani. Shi yasa za ku ga koda sun yi zage-zage ba ma biye musu, saboda ku ɗin da kuke mabiya ku ne muke so ku gane. In suka yi wauta muka yi wauta, ku ɗin ba za ku gane ba. In suka yi zagi muka yi zagi, ku ɗin ba za ku gane ba. Shi yasa muke haɗiyewa da zagin su, muke haɗiyewa da haukansu da tashancinsu, muke haɗiyewa saboda in kuka ga ana tashanci ana tashanci, to ya za ku gane gaskiya? Ku ɗin Allah ya ganar da ku, ba su muke hangowa ba, ba ma biye musu ne, muna sane. Mu ma ai za mu iya abin da suke na hauka, za mu iya, amma ku muke tausayawa yadda ba ku gane ba. Don ku kalla nan harkar ladabi ake, harkar ilimi ake, nan kuma harkar wauta ake da jahilci. Sai ku gane inda gaskiya take. Wannan littafi ke buɗewa ya karanto, ya haska, ya danna mutum kuma ya ce ƙarya yake yi, ya ce ba haka ba ne abu, ya ɗauko littafi ya kafa hujja. Ya kamata ku sa hankalinku, Allah bai yi ku dabbobi ba ƴan uwa. Wannan ke ta subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.